أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Maftahul Khair, wanda a wayancan jalasosin wanda suka gabata muna tare da manya-manyan malamai. A tare da mu akwai Malama Hauwa. Malama Hauwa, muna miki barka da shigo a cikin wannan fili namu mai albarka.
Yauwa, barka dai.
Sannan a tare da ni akwai Malama Zainab. Malama Zainab, muna miki barka da shigo a cikin wannan fili namu mai albarka.
Yauwa, barka ka dai.
To idan ba ku manta ba, a wancan shirin da ya gabata mun kasance da malaman namu inda suke bayar da tarihin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha da yanayin haƙurinta da yadda ta kasance da dukkan wasu masifofi da suka same ta na yanayin rayuwa, kuma ta jure ta samu kanta mai haƙuri. Wanda Malama Zainab take mana bayani, wanda za ta kawo mana ƙissar wani bawan Allah wanda a cikin dai yana da dai wannan nasaba da ita rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Malama Zainab, a wancan karan sai kuma lokaci ya mana halinsa inda kika so ki kawo mana ƙissar wani bawan Allah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farjahum. To, haka ne, kamar yadda malama ta yi bayani dangane da a jalasat ɗin da suka gabata, mun yi tsokaci dangane da haƙurin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda mun taɓo haƙurinta dangane da masifun da suka same ta nau'i daban-daban tun daga lokacin da aka haife ta. Sannan kuma idan masu kallon ba su manta ba, Malama Hauwa ita ma ta yi mana ƙarin bayani, kuma sannan ta taɓo mana haƙurinta dangane da ita'a, ko in ce biyayya ga Allah Ta'ala, da haƙurinta akan masifa, da haƙurinta kuma akan da haƙurinta akan ita'a, biyayya ga Allah Ta'ala, haƙurinta akan masifa, da haƙurinta akan kuma nisantar saɓo. To malama ta yi mana, tana cikin yi mana bayani ne akan haƙurinta akan ɗa'a da kuma akan ibada. To a daidai lokacin da malama ta yi mana wannan bayani, tana cikin wannan bayani ne sai wata ƙissa ta faɗo mana wani bawan Allah. Duk da cewa mutane za su ce to ai ita sayyida ce, ko za a ce ma'asumiya ce, shi ya sanya duk wasu dokoki na Allah Ta'ala, saboda sakamakon ita ma'asumiya ce, ta bi su, ta kiyaye su daki-daki, tana bi abin da Allah ya ce a yi tana yi, tana kuma kiyayewa, ai sakamakon tana ma'asumiya ne. To abun ba haka ba ne ba malama. Sai mu duba mu gani, kowane ɗan adam yana iya kai kanshi ga muƙamin da ya fi na mala'iku, kamar yadda Allah Ta'ala ke cewa walaƙad karramna bani Adam, mun karrama bani Adam. To wannan karramawa da Allah Ta'ala ya yi ma ɗan adam, kuma sannan ɗan adam ne wanda yake da ikhtiyari a kan shi. Wato an nuna maka hanya mafi dacewa, an nuna maka siratul mustaqim, an nuna maka kuma saɓanin haka. Ɗan adam shi ke da ikhtiyari a kan shi in ya so.
Shi yake da abin da zai iya zaɓa a tsakani.
Yawwa, kai kake da zaɓi a tsakaninka. Allah ya nuna maka ga wuta ga aljanna.
Na'am.
Ɗan adam, wai wannan ya rage ma ɗan adam zaɓi, ko dai ka zaɓi hanyar da za ta fishe ka, ko kuma ka zaɓi akasin haka.
Na'am.
To kowane ɗan adam yana da wannan ikhtiyari a hannun shi. To ta wannan abun ne, wannan bayanin ne da malama ta yi mana bayani cewa Sayyida ta dage wajen bauta Allah, haka kuma ba ta gajewa. A tun ran daren farkonta na aure ta kira Imam Ali da su zo su bauta ma Allah, su yi ma Allah biya, su gode mashi.
Na'am.
Sakamakon kukan da take, har yana cewa me yasa take kuka, ta ce kukan da take yi ya tuna mata cewa wannan gidan mahaifinta da ta baro, ya tuna mata cewa da koma ta kuma ga Allah Ta'ala.
Ga Allah subhanahu wa ta'ala.
To kin gani, to idan mutum ya bi dokokin Allah Ta'ala, ya bi umarnin Allah Ta'ala, to shi ma fa zai iya zama kamar yadda Allah Ta'ala idan ya ce kun fa ya kun fa, wannan abin zai faru.
Na'am. Na'am.
Ta yaya? Wani
Kuma wai ba wai ba sa son aikata saɓon ba ne ba.
Yawwa, ba wai Yawwa.
Yawwa. Za su iya aikata, amma suna Tirsasa zuciyarsu.
Za su iya, suna ikhtiyari. Suna tirsasa zuciyarsu, suna tafiya ga hanya mafi a'ala, hanyar da ta dace. Saboda me? Saboda su ne abin koyi. Idan ya kasance, ai shi yasa Allah Ta'ala ya zaɓe su.
Na'am.
Ya suka kasance kuma ma'asumai. Idan ya kasance cewa yanzu an zaɓo wanda yake da saɓo, ba zai zama mutane za su zama suna shakka ga wa'annan mutanen.
Kuma za a samu ɓatattu da yawa cikin al'umma, na'am.
Yauwa, za a samu ɓatattu da yawa. To sakamakon wannan ibada, wannan umarni na Allah ta'ala, wannan bawan Allah da yake bi, an ce wata rana ya fito sai wani yaro ya faɗo daga sama, yana shirin faɗuwa daga saman bene. Mutane ana ta ihu, ana ta ihu, ya za a yi? Mutumin daidai ya zo zuwa daidai wannan lokacin sai ya ce ma yaron, "Tsaya da izinin Allah." Nan take yaron ya tsaya bai faɗo ba. To sai mu duba mu gani menene sanadin haka.
Na'am, tunda shi dai bawan Allah ba ma'asumi bane.
Yawa, shi dai ba ma'asumi bane ba, mutane ne kamar kowa. Amma menene ya kawo wannan, ya kawo sanadin cewa wai ya tsaya, wannan bawan Allah ya tsaya da izinin Allah, wannan yaron ya tsaya da izinin Allah kada ya faɗo? Menene sanadi? Sakamakon biyayya da ɗa'a ga Allah ta'ala, sakamakon nisantar sabo. Kamar yadda muka ce haƙuri kashi uku ne. Akwai haƙuri akan biyayya ga Allah ta'ala, akwai haƙuri akan sabo, mutum yana ya san sabon ne yana so kuma
Ya bar shi, ya ƙi aikatawa.
ya bar shi, Sannan kuma haƙuri akan masifu. To ya bi wannan marahalolin, ya bi wannan matakan, ya kiyaye, sai ya zama shi ma yanzu yana cikin wanda shekara da shekaru Allah ya ta'ala yana cewa yayi, yayi, ba musu, ba gardama, ba ja in ja, ba cece ku ce. To rana ɗaya
Ya nemi wani abu
a wurin Allah ta'ala, Allah ta'ala ba zai hana shi ba.
Na'am, na'am.
To kin gani, to sai mu duba mu gani cewa masu ikirarin cewa ai mu ba za mu iya ba, batun ba za mu iya ba bata taso ba. Kamar yadda Farisawa suke cewa kwastanta banistan, wato idan ka so abu za ka iya yi, in ka so za ka iya yi, babu wani abu da za a ce ba za a iya yin shi ba. A'a, komi yana hannun ɗan adam. To idan muka duba muka lura, Sayyida ta shiga matsaltsalu da dama, ta kuma yi haƙuri, kuma ta samu riba haƙurin. Kamar yadda wata ruwaya take mana bayani akan hadisi daga Imam Sadiq alaihi salam, yake cewa, ya ce shi fa haƙuri kamar a ce haƙuri imani kai, a ce kamar haƙuri kamar gangar jiki ne babu kai. To idan muka duba muka gani, haƙuri kamar gangan jiki babu kai, gangan jikin da babu kai a tattare da ita, kin ga bata da fa'ida. To haka haƙurin da babu imani a tattare da shi, to shi ma babu wani amfani tare da shi. To kin gani, kamar yadda tun a baya muka bani cewa haƙuri shine imani, al'imanu huwa sabr, asabar huwa al'iman. Abu ne wanda yake tattare da abu ne wanda yake a haɗe. To yanzu kenan cewa ma damar ina so in samu nasara a rayuwata, ina so in ci gaba a rayuwata, to dole abubuwa da dama sai mun yi haƙuri. Mafi yawan akasarin iyalai, ko kuma in ce mutane, mutum yana tunanin cewa ai yanzu yana neman rayuwar shi, yana neman sauƙi, yana neman sauƙi a rayuwar shi malama. Ko da yaushe ɗan adam yana neman sauƙi a rayuwar shi, alhalin cewa sauƙi ba haka bane ba. Me Allah ta'ala yake cewa? Laqad khalaqal insana fi kabad. Dan adam shi an halicce shi ne a cikin wahala, saboda yanzu ka tafi neman sauƙi a cikin duniya ma bata taso ba. Kuma sannan ita kanta sai tana ce mana hikimar haƙuri a rayuwar ɗan adam, menene yake sanyawa ɗan adam yake aka sa haƙuri, hikimar shi a rayuwar ɗan adam shine me? Shine ya isa da samun lada mai yawa ga Allah ta'ala.
To malama, kafin ki ɗora mana ki ci gaba da hikimar haƙuri, za mu miƙa ita ma ga zuwa malama Hauwa'u mu ji ita ma abin da take tafe da shi. Muna dai ƙara miki barka da shigowa cikin wannan zauren namu mai albarka.
Yawa, barka.
To muna cikin dai shirinmu ne dai dangane da ita haƙurin Sayyida Zahara, abin dai da ya shafi dai tarihinta da yanayin haƙurinta da yanayin dukkan wasu masifofi da suka kasance suka tunkare ta, ta zama mai haƙuri a cikin wa'annan masifofi. Shin akwai wani bayani da zaki mana dangane da ita haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ɗin dangane da jalasan da ya gabata? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين أنه خير ناصر ومعين.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Abul Qasim Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, kamar yadda ya gabata dai a jalasosin da suka gabata, mun ɗauko magana ne dangane da haƙuri a mahangar Musulunci ko? Wanda yake tunda dama ana so a ji bayani ne akan haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a rayuwarta. To saboda haka sai muka ga ya kamata mu yo duba zuwa ga addinin Musulunci, me ma ya nuni dangane da haƙuri ɗin, wani magana yake da shi akan haƙuri ɗin. Sannan mu zo mu duba rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai mu ga to ya rayuwarta ta kasance da siffantuwarta da wannan siffa ta haƙuri. To in ba mu manta ba dai, kamar yadda malama ma ta mana ishara kan cewa yadda addini ya kasa mana haƙuri kashi uku, yauwa, sai ya zama muka koma mu ga to a rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha kowane ɗaya daga cikin wannan ɓangarori guda ukun da ake da su, ya Sayyida ta kasance, me zai nuna mana haƙurinta akan waɗannan ɓangarori ɗin. To sai ya zama muna nan dai muna ishara da misalsalai dangane da haƙurin Sayyida akan ɓangaren ibada da kuma biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. To in ba a manta ba, mun ambato wasu adadi na misalai wanda ya kasance a rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake wani saboda ma wannan siffa ɗin ne na ibadarta, wato haƙuri da jurewa wahalhalun ibada da bauta a Ubangijinta, ko in ce bauta a Ubangijinta, har ya zama an kira ta da wani suna. Ko in ban manta ba, kamar dangane da sunanta da ake, ko in ce laƙabin da ake kiranta da shi na Az-Zahra, an tambayi Imam Sadiq alaihi salam dalilin wannan kiranta da wannan suna ɗin, inda Imam Sadiq ya mana bayani dalili, wato saboda ibadarta ne, in tana ibada ta tsayi ibada me yake faruwa, har ya zama an kira ta da wannan suna ɗin. To misali na gaba wanda ina ga nan muka fara ambatowa sai zama lokaci bai ba mu dama ba, shine mun fara magana akan hadisin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ko kuma in ce wanda aka nakalto daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda take cewa ina son abubuwa guda uku a duniyar ku, wanda ta aka ambato cewa na farko shine karatun Alƙur'ani mai girma, na biyu kuma kallon fuskar Manzon Rahama salawatullahi alai, na uku kuma shine yin infaki ta hanyar Allah, wato akan tafarkin Allah Subhanahu wa Ta'ala. To menene abin jan hankali a nan? A baya an yi isharori kan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita in muka duba duk al'amarin rayuwarta tana nuna mana cewa ba wai duniya ba ce mai mahimmanci a ɗan adam. Duniya tana da mahimmanci kuma dole ne mutum ya neme ta, amma akwai abin da ya fi ta mahimmanci. Saboda haka kar ya zama mutum ya fifita duniyar akan wancan. Ko? Yawwa, to menene, sai ya zama a nan kuma ga hadisi ya zo mana kan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana nuni da cewa akwai abubuwa guda uku a duniya da take son su. To in muka duba ashe a nan za mu bisa wannan magana ɗin da kuma bayanai da muka ji a tarihin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, zai tabbatar mana, zai kuma ƙara bayyana mana kan cewa wannan abubuwa ɗin suna da matuƙar mahimmanci mai girma. Ko? To menene dai nake so in ja hankalin mu a nan? Muna magana akan haƙuri kuma an kawo magana akan abin da Sayyida take so. Ina so na mana ishara ne ko kuma mana jan hankali zuwa ga cewa misalsalan da muka ambata a baya, in muka duba mun yi ishara ne da abin da ya shafi sallah na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ko? To ta yiwu wani sai ya tafi ya ce to ƙila Sayyida ashe ɓangaren ibadar ta tafi kula da abin da ya shafi sallah. Alhali al'amarin ba haka yake ba. Kowane ɓangare na ibada Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance mai haƙuri da jure wahalar yin wannan ibada
ɗin. Kuma da bashi kowane da bashi lokacinsa daki-daki.
Yawwa, shine kula da shi, kowanne ya zama tana aikata shi, bata zama ta karkata da ɓangare ɗaya kawai ba. A'a, kowane ɓangare tana kula da shi.
Ɗaya daga cikin ɓangaren ibadun Sayyida Zahra salamullahi alaiha wanda wannan hadisi ɗin yake nuna mana shine abin da ya shafi karatun Alƙur'ani mai girma. Wanda yake a dama muna da shi a koyarwar addinin Musulunci cewa kowanne mutum ya kamata a ce kullum ya karanta Alƙur'ani mai girma. Wanda yake idan so samu ne a ce kullum ya karanta juzu'i guda. In haka bai faru ba, kar ya zama a ce ya kowane garin Allah in ya waye ya zama mutum bai karanta aya 50 daga Alƙur'ani mai girma ba. To, he ga wani kuma ta magana da take ƙara tabbatar mana haka ɗin cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha shi ma wannan ɓangare ɗin bata zama ta kau da kai daga gare shi ba. Ta kasance tana kula da abin da ya shafi wannan, tana kuma jure wahala da haƙurin tsayawa ta karanta ɗin, wanda yake ba ma kawai karantawa ɗin kawai ba. A'a, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance karatun Alƙur'anin ta tare da tadabburi, wato tare da kula da abin da Alƙur'ani ɗin yake faɗa, menene ayoyin da take karantawa ɗin.
Yani mafhumin da ayoyi, Ma'anoninsu.
Yawwa. Yawwa, me Allah ta'ala yake cewa a wannan ayoyi ɗin, tunda mun san dama Alƙur'ani maganar Allah ne ko? Kamar yadda malamai suke cewa idan mutum yana so ya ji maganar Allah to ya karanta Alƙur'ani. In mutum yana so ya yi magana da Allah subhanahu wata'ala to ya yi sallah. To kun ga lokacin Sayyida in tana karatun Alƙur'ani mai girma ba kawai tana ƙaidi ko kuma in ce tana kawai karatun bane ta zama kawai ta kula da wai baƙaƙen da take karantawa. A'a, Sayyida ta kasance tana kula da ma'anar ayoyi ɗin, menene ayoyin suke cewa. Sannan baya da wannan, Sayyida tana tasirantuwa da abin da aya ɗin take cewa. Idan ayoyi ɗin suna magana akan ni'imomi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, Sayyida ta kasance kamar yadda dama muna da wannan a koyarwar addinin Musulunci cewa mutum in yana karatu idan ya zo kan ayoyi na ni'ima da abin da ya shafi labarin aljanna da ni'imominta da sauransu da ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, to ya roƙi Allah ta'ala ya azurta shi da waɗannan ni'imomi ɗin. Idan kuma yana karanta ayoyin da suke magana akan azaba ne, to ya nemi tsari daga azaba ɗin daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma kun ga idan yana karanta kuma ayoyin da suke magana akan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma menene? Shine yawwa, yayi ƙoƙari yayi azama wajen bin umarni ɗin. Kamar yadda malamai suke cewa, in muka duba ayoyin Alƙur'ani muna da ayoyi da dama wanda wani lokaci Allah ta'ala idan zai yi magana da bayinsa, wani lokaci yana magana ne da sura ta jam'i, wato ta mutane baki ɗaya. Za mu ga yana ya ayyuhan nas, wannan kun ga gaba ɗaya ne am duka mutane, kowane irin mutum ne,
To malama, kafin ki fayyace mana ita wa'annan bayanai da kika ɗauko mana dangane da ibada ita na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, za mu miƙa ita ma ga Malama Zainab mu ji ko tana da ƙarin bayani insha Allah. To Malama Zainab, mun karɓa kuma sai muka miƙa Malama Hauwa ita ma domin mu ji abubuwan da ta zo mana da shi dangane da haƙurin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ko akwai abin da zaki iya ƙara faɗa mana, abin da zaki ɗan ƙara buɗa mana sosai wanda za mu amfana da mu da masu kallo?
Eh to lallai haka ne, malama ta ɓallo bayani, ta buɗo bayani.
Kuma sai muka dakatar da ita.
Lallai kuwa bayani, an ce bayani mai daɗin gaske ta ɓangarori daban-daban. Idan muka duba yadda malama ta duba mana, ta mana bayani akan haƙurin shi Sayyida Zahra salamullahi alaiha akan ibadarta. Kamar yadda ce haka ne, Sayyida bata taƙaita wurin ibada ba da za a ce ai ita kun ga ibadar ta ma daban ce. Yanzu yadda take ibada gashi har an kawo har ana bayani kanta. To kin gani ibadar ta bata hana ta yin sauran ayyukanta ba, bata hana ta yin taimakon da ya kamata ta yi ba, bata hana ta yin mu'amalar ta ba ta duniya baki ɗaya. Sannan kuma bata sanya ta ba cewa yanzu wannan ibadar da take yi yanzu ita ni yanzu ina da wani mukami wanda ba zan iya yin mu'amala da wani ba.
Na'am. Ita kowane ɓangare tana taɓowa.
Yanzu ba zan iya yin mu'amala wannan a ce wannan bai isa ba.
Ko bai kai ba a ce ko a ce wane bai ani wane bai isa in yi tarayya da shi ba.
Na'am, tunda ni kin ga nasabar, musamman ma nasabar da ta
Yawwa, nasaba ta da nake daga inda na fito, ga ni kuma Abida, ɗaya daga cikin sunayen nata da ake kiranta da shi, ana kiranta da Abida.
Na'am.
To duk wannan abubuwan bai sanya ta ba ya zama wani ɓangare ya samu na ƙasa za a ce.
Na'am.
Komai tana yin shi ne akan tsari da mataki yanda ya dace kuma ya kamata. To kamar yadda malama take cewa, ta yi nuni da cewa ta yi bayani akan cewa Sayyida Zahra tana son karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'anin nan kuma tare da me lokacin karanta shi ya zama mutum yana tadabburi a kai, yana tunanin shi shin wannan ba mujarradin baƙi ba, shi wannan me yake nufi, me ake nufi da wannan. Sannan ta mana ishara akan ita infaki za a ce Sayyida tana son infaki, soyayyata da infaki, duk abin da Sayyida ta ce tana son shi, idan masu kallon mu suka lura kuma mutane suka fahimta, duk abin da take so za ta yi ƙoƙarin ɗabbaka shi. Saboda mai soyayya wai ba a baki bace ba kaɗai, ta kasance tana aikatawa. Dama abin da kake faɗi kasance kana aikata shi, kai ya zama ɗan adam ya samu saɓani, abin da nake faɗi daban, abin da nake aikatawa daban. Ko kuma a'a, na ƙwarance wajen faɗi amma kuma wajen aiki a samu saɓanin haka. Wanda yanzu mafi akasarin rayuwa haka ta kafu. Za ki gani ɗan adam zai zama bayani, Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, za a ma'asumai sun ce kaza, amma ma'al asab sai ki ga ƙalilan ne waɗanda suke aikatawa. Wanda kuma hakan sai ya zama kamar wannan saɓawa ne, kamar ha'inci ne zai zama. Ha'inci ne ga su ma'asuman, ha'inci ne ga Allah ta'ala, ha'inci ne ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanda ka dage kana faɗi, to ka dage ka ƙoƙarta ka aikata. Mafi akasarin rayuwa yanzu ɗan adam ana cewa yanzu ba dabba kaɗai ake kiwo ba, mutum ma ana kiwon shi. Kafin aka faɗi me, kafin a kalli me kake faɗa, ana kallon aikin ka ne, ana kallon mu'amala ka ne, ya kake yi. Shin mu'amala ta da al'umma ya ta ya take, ko kuma a mu'amala ta da iyaye ya take. Yanzu in zan zo in ce wane i kaza, ko kuma wane lokacin sallah yayi, ka yi sallah akan lokaci, kada ta wuce ka. Shin ni akan kaina in lokacin sallan nan yayi ina tashi in yi akan wannan a wannan lokacin?
Na'am.
To kin gani dole sai yanzu sai mun gyara kawo kanmu. Abu na farko wanda ɗan adam zai shine ya gyara kanshi. Idan ka gyara kanka sai al'umma su gyaru. An ce an tambayi wani babban malami Ayatullahi Bahaji, ana cewa ya za a yi sabo ya yi karanci, sai yake cewa ka je ka gyara kanka. Ka gyara kanka, idan ka gyara kanka, ka san kanka, ka gyara kanka, idan ka gyara kanka komai zai zama cikin sauƙi. To kin ga kenan ashe in zo in ce kaza, in zo in ce in fara yi a kaina sannan in faɗi. Kuma mafi akasarin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ya samo asali akan haka ne. Mafi ta akasarin tasirin shi, mafi mahimmanci shine in zama mai aikatawa yawwa alkhairi, sannan in yi umarni da shi.
Mai aikata
In zama mai kiyaye mummunan aiki sannan sai in yi umarni da shi, sai in yi hani da shi, sai ya tasiri a rayuwar al'umma. To idan muka duba muka gani, malama ta yi bayani akan san infaƙin Sayyida Zahra. Misali akan infaki da ta yi magana, idan muka duba daren aurenta ne ko, saboda ƙaunarta da infaki, gida yana cike mata ana ta shagalin biki za a ce.
Na'am.
Mabuƙaci ya zo neman sutura, Sadaka ta kayan sawa.
Sadaka.
Ana zaune gida ya ɗauki wani, ina ga mutanen ma wasu basu ji ba, amma ita kunnen ta ya je mata. Nan ta kayanta da ta sanya ta cire su, wa'annan kayan na auren nata ta cire ta bada shi infaki ga wannan ga wannan baiwa Allah.
Ga wannan bawan Na'am.
To me ya faru? Labari sai ya je wa manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya san za ta aikata, amma sai ya kira ta ji daga bakinta. Ya diya ta, naji an ce kin yi kaza, kin yi kaza. To ya me yasa haka? Kayanki da kika fi so, kuma kayanki na ranar aure. Ke ki duba ki gani malama, yanda muke ƙaunar kayan mu ga musamman sabon abu.
Na'am.
Ko ba ma in aka ce miki wannan abun yanzu sabo ne, ɗan adam yana ɗauki a kan shi, yana da wata alaƙa da shi ta musamman.
Na'am.
Amma ita kayanta na aure ta ɗauka ta bayar. Kayan nan da ta manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallam tambaye ta, ya aka yi aka haka? Sai ta ce to i saboda na ji daga gare ka ne.
Ka ce Allah ta'ala yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ka soma ɗan uwanka abin da ka soma kanka. To yanzu wannan abin da na fi ƙauna ne, na fi so, kwaɗayina da umarnin Allah ta'ala da shi ya sanya na ɗauka ni ma na baya. Manzon Rahama yana jin wannan magana tata ya ce raina fansa ne gare ki.
Na'am.
To kin gani kenan manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kan shi yana me, idan muka lura bayan umarnin da Allah ta'ala ya bayar, Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana kiyaye wannan umarnin, tana yin abin da ya dace akan wannan umarnin. Sannan kuma ba kamar yadda muka ce ba mujarradan a faɗa ba ne ba, tana ɗabbaƙawa. Har ma za mu ce manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙara ƙarfafa mata gwiwa, har yakan ce raina, ki duba ki gani manzara wanda aka an yi duniya da lahira dan shi, an yi wuta da aljanna dan shi, an yi komai da komai, yanzu yana cewa raina fansa ne gawa gare ki.
Na'am.
To kin gani, to yanzu idan ba mu yi koyi ba da Sayyida Zahra da Ahlul Bait alaihi salam, malama ki ga da wa za mu yi koyi?
Na'am.
Idan ya zama mu yanzu ba mu yi koyi da su ba, su waye abin koyin mu? Kenan ya zama dole dole ne ga rayuwar ɗan adam, dole ne ga ɗan adam kan kanshi idan yana son ya samu tsira, yana son ya samu mafita, tunda rayuwa ana yin ta ne saboda mafita, ba wai dan ba su son duniya ba. An ce mai addini yana yin addini ne yana dagewa ba wai dan baya son duniya ba. Mai kyauta yana yi ne ba wai dan baya son abin hannun shi ba yake ba da, yake soyayya ce yasa yake ɗauka ya ba da. Sannan kuma mai sa hijabi kamar yadda ake mana wannan ɗin hijabi, ba wai dan bai iya kwalliya ba ne ba yake sa hijabi, a'a, kowa ya ga hanyar da tafi dacewa ne, ya ga abin da ya fi dacewa da shi, ya ga mafita wadda tafi dacewa da shi ne ya sanya ya koma ya zaɓi hanyar da tafi dacewa wadda za ta isa da shi ga sa'ada duniya da lahira, wadda wannan sa'ada dama ita muke buƙata.
To malama, muna godiya. Za mu ƙara komawa mu juya zuwa gurin ita Malama Hauwa.
To insha Allah.
To Malama Hauwa, kin ji abin da Malama Zainab ta faɗa mana, ta kawo mana abubuwan da ya faru ko kuma mu ce tarihin ita Sayyida Zahra dangane da haƙurinta da dai sauransu, har ta yi bayani dangane da ita ranar aurenta ma da ya kasance. To akwai ko abin da za ki ɗan ƙara buɗaɗa mana dangane da maganar da kika ɗauko kuma sai muka yanke ki?
Muna nan muna magana ne dangane da hadisin da aka nakalto daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake ƙara nuna mana haƙurin Sayyida akan ibada da kuma biyayya, wanda kuma ta ɓangare guda za ma mu ga cewa ba ma ya taƙaita da wai cewa yanzu ibadan ma tana ganin ta a wani abu ne da yake kamar da tilasci ko wani abu makamancin haka ba.
Na'am.
A'a, wato Sayyida ta ma kasance mutum ce mai shauƙi zuwa ga ibada ɗin, wanda har ya kai take furta mana kan cewa tana son wa'annan nau'in ibadu ɗin ko?
Na'am. Na'am.
Yawwa, sannan ta ɓangare guda kuma kamar da yadda na mana ishara shine kan cewa wannan hadisi yana ƙara hakaito mana kan cewa ibadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha bata taƙaita da wai kawai sallah ba ne.
Na'am.
A Sayyida Zahra salamullahi alaiha duk wani abu da ya kasance ibada ne, to Sayyida ta kasance ta aikata shi a duniyan nan.
Na'am.
Saboda me? Saboda ita in ban manta abu a bar koyi ce gare mu. Idan ya zama Sayyida Zahra salamullahi alaiha kowane ɓangaren ibada da Allah ta'ala ya sanya ga bayinsa, wanda ta hanyar wannan ibada ɗin za su iya isa da zuwa ga samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Misali in muka ce Sayyida ba ta aikata irin wannan ibada ɗin ba, to bayi yaya za a yi su samu abun koyi, su gane cewa yaya za a yi, ya za su yi su aikata wannan ibada ɗin?
Na'am.
Saboda me? Saboda ba su gan shi a aikace ba. To saboda haka in za mu ɗauka ma a sura ta kulli, za mu iya cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha duk wani abu mai suna ibada da kowane irin nau'i in sunan shi ibada ne, to Sayyida Zahra salamullahi alaiha a rayuwarta ta yi haƙuri, ta jure wajen aikata shi.
Aikatawa, na'am.
Yawwa, to muna ishara ne kan karatun Alƙur'ani na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ne da wannan ruwaya ta kawo mana, wanda Sayyida ta ce tana son su a wannan duniya ɗin.
Na'am.
To mun yi ishara kan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba wai kawai karanta Alƙur'anin ta taƙaita da shi ba. A'a, ta kasance tana kula da ma'anar ayoyin da take karantawa. Sayyida Zahra ta kasance kuma tana tasirantuwa da abin da ayoyi ɗin suke faɗa, wanda yake one point da na so in ɗan mana ishara da shi, wanda yana da kyan gaske, wanda malamai suna ishara a kai, shine kan cewa ya zo cewa kamar yadda aka ce dama Alƙur'ani kamar yadda muka sani magana ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. In mutum yana so ya ji maganar Allah, ya karanta Alƙur'ani ko nan zai ji Allah me ya ce, ina me yayi bayani, ɗan adam ya zai rayu da sauransu.
Na'am.
To kun gani in haka ne, kamar yadda na fara mana magana kan cewa za mu ga wasu ayoyi ɗin, ko kuma in ce muna da ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. Wani guri ɗin Allah Ta'ala in yana so ya yi bayani ko ya bayanin wata mas'ala a bayinsa, Yawwa, yakan kira bayi ɗin ne.
yana yin jimilla ne.
Saboda me? Idan za mu ƙara ma ɗan wani duba, za mu ga cewa yanzu misali wani ne yake so ya isar maka da wani saƙo.
To gashi kin koro mana bayani kuma lokaci yana ta hararar mu.
sai ya zama To fa.
Shi ne muna fatan zama na gaba insha Allahu za a zo a ƙara mana bayani dangane da ita wannan batun haƙuri na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da kuma yanayi da kuka ambato na batun karatun Alƙur'aninta, ko kuma mu ce ibadarta gaba ɗaya ta kulle. Mun gode, Allah ya kai ku gida lafiya, muna muku fatan alkhairi. To Malama Zainab, duka duka shirin namu dai gashi lokaci ya yi halinsa, insha Allah sai kuma wani jalasa na gaba idan Allah ya ba mu aron rai. Masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya kawo ƙarshe, ni da na gabatar muku nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.